Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan shiri namu na yau za mu tattauna akan manyan laifuffuka wanda a musulunci ake kira alkaba'ir. Ƙarƙashin wannan aya ta cikin suratun Najami, aya ta 32, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuffuka da kuma alfasha face sai 'yan ƙananan laifuffuka, waɗanda ba makawa wani yanayi ko wani lokaci zai sa mutum ya faɗa cikin irin waɗannan ƙananan laifuffuka. Da kuma ayar da take cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, idan kuka nisanci manya-manyan laifuffuka da aka ja kunnen ku aka hana ku, to Allah ta'ala ce zan kankare muku zunubanku kuma zan shigar da ku mashiga take ta alkhairi. Waɗannan ayoyi guda biyu suna nuna mana wato akwai wasu manyan laifuffuka da Allah ta'ala ya ja kunnen al'umma akan a nisance su. Malamai sun yi iya ƙoƙarinsu wajen binciko mana da tattaro mana waɗannan manyan laifuffuka, wanda a cikin waɗannan littafai aka samu littafan da ake kira Alkaba'ir na al'imam Muhammad Shamsuddin Zahabi, wanda ya rasu a shekara ta 748. Wannan littafi ne shahararre wanda al'imam Zahabi ya wallafa, yana bayani akan tattaro waɗannan muggan laifuffuka ko manyan laifuffuka wanda Allah ta'ala ya tsawatar ga a daina yin su. Sannan akwai kuma littafi na Aljawazir a Nikitirafil Kaba'ir na Ahmad bin Muhammad bin Hajar al-Haitami, wanda shi ya rasu a shekara ta 974. Shi ne wato cikin shaharar littattafai waɗanda suka yi bayani akan wato kaba'ir. Sannan akwai littafi da al'imamu Zahabi ya wallafa mai suna a Alamil Muwaqqi'in ko Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, wanda shi ma ya yi fasali musamman akan wato bayani akan waɗannan muggan laifuffuka. Sannan kuma akwai littafi na huɗu, shine Manzumatun fil Kaba'ir, wanda Musa bin Ahmad Al-Hajjawi, wanda ya rasu a shekara ta 968 ya wallafa. Shi ma yana magana akan wato bayani akan muggan laifuffuka. Akwai Az-Zakhair li sharhi Manzumatul Kaba'ir, wanda Shamsuddin Muhammad bin Ahmad As-Safarini wato ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 1188. Sannan akwai littafin Irshadul Ha'ir ila Ilmil Kaba'ir, wanda Yusuf bin Abdulhadi Alhambali ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 909, wanda Walid bin Muhammad Ali ya wato a yi masa a tahqiqi. Akwai As-Saga'ir wal Kaba'ir na Zainuddin bin Ibrahim bin Muhammad, wanda aka sani bin Nujaym, wanda ya rasu a shekara ta 970. Shi ma yana da littafi akan Al-Kaba'ir. Sannan akwai Al-Kaba'ir na Muhammad bin Abdul Wahab An-Najadi, wanda shekara ta 1206, shi ma yana da littafi akan kaba'ir. Da sauran littafai da aka wallafa, wanda mawallafa littafin suna ta ƙoƙari su tattaro su tara mana muggan laifuffuka waɗanda Allah ta'ala ya tsawatar ya kuma ja kunne, kuma dalilin halakarwa da Allah ta'ala yake wa al'umma duk yana komawa ne zuwa ga waɗannan laifuffuka Da wato aka tattara a cikin waɗannan wato littattafai. Don haka za mu bi waɗannan littattafai da sauran littattafai da aka wallafa, mu ji bayanan da suka kawo mana akan abin da suka ɗauka ko suka sanya shi a cikin muggan laifuffuka wanda ya kamata a ce wato mun nisanta a cikin rayuwarmu. Da haka wannan silsila za ta zo da bayani ɗaya bayan ɗaya akan waɗannan laifuffuka da kuma tasirinsu da illolinsu da hatsarurrukansu da abubuwan da suke haifarwa al'umma na hatsari idan har ana faɗawa cikin waɗannan muggan laifuffuka da Allah ta'ala ya ja kunne, ya tsawatar, ya hana. Daga cikin manya-manyan manufofin addinin Musulunci akwai abin da ake kira hibzul daruriyat. Waɗannan abubuwa guda biyar waɗanda ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba cikin aminci, ba zai taɓa rayuwa ba cikin jin daɗi, ba zai taɓa rayuwa ba cikin walwala, cikin nutsuwa, cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin fara'a da murmushi da jin daɗi ba, sai in an kare masa waɗannan abubuwa guda biyar. To za mu ga mafi yawa hukunce-hukuncen addinin Musulunci an yi su ne domin su kare waɗannan abubuwan guda biyar. Na farko, kiyaye addini, a tsara addini, a mutunta addini, a girmama addini, a karantar da addini, a yada addini, a koyar da addini, a ilmantar da mutane addini, a nuna musu falala da mahimmancin yin addini. Domin duk al'umma da ta wayi gari ba ta da addini, ko ba ta addini, ko ba ta girmama addini, ko tana wulaƙanta addini, ko tana tozarta addini, ko tana watsi da addini, ta wani al'umma tana cikin hatsari mai girma. Saboda haka addini, kiyaye shi da tsare shi da mutunta shi da yinsa da kare shi da kuma hana wa mutum ya fita ko kuma a yi masa tilas ya shigo, da kuma girmama wasu masu bin wani addinai ta hanyar kare musu addininsu da hana a tsokana faɗa da neman rigima. Duk Allah ta'ala ya toshe wannan da ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi wato waɗanda suke bauta wani Allah domin kada su rama zagin akan Allah. Wannan shi ake kira saddu zari'a. Akwai saddu zari'ati, akwai fathu zari'ati. Saddu zari'ati a nan shine an toshe kafar kada mutum ya ba da ƙofar da za a zagi Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyarsa. Idan ka je ka muzanta ko ka zagi ko ka ɓata ko ka tsokani masu bautar wani Allah, to kamar ka ba su lasisi ne su zo su zagi Allah. To kaga tunda Allah yana da girma, yana da matsayi, muna girmama Allah, muna cewa Allahu akbar wa kabbirhu takbira, ko muna ganin girmansa, wa ma qadarullah haqqa qadarihi, muna ganin girmansa, muna ƙaunarsa, muna kwaɗayin rahamarsa, muna tsoron azabarsa, muna bauta masa da gaskiya shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. To bai kamata don wasu mun ga suna bauta wani abu da mu a gurinmu bai cancanci bauta ba, mu zo gabansu mu zagi wannan abu. In suka yi fushi to sai su rama zagin akan Allah. To saboda haka Allah ya toshe kafar a je a tsokani wani addini domin kada zagi ya dawo bisa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wannan shi ake kira saddu zari'a, saboda zari'a ce da za ta bayi zuwa ga tozarta addini, don haka Allah ta'ala ya toshe ta. Sannan akwai hibzul mal, kiyaye dukiya. Duk zaka ga mafi yawan dokokin addinin Musulunci suna koma ne bayan tsara addini, kamar hukuncin ridda, ka a tilasta mutum ya shigo addini kuma ka a bashi dama ya fita. Wannan shine adalci. Kafin ka shigo addini kai nazari, ka ji ka gamsu kafin ka shigo, ba a yi maka tilas ka shigo ba. In kuma ka shigo fa ba a wasa da addini, a shiga a fita, ba addinin gaskiya ake wa wannan ba. In ka shigo ka shigo kenan, in ka fita za mu hukunta ka. Shi ne abin da ake kira hukumar riddati. Sannan na uku, na biyu shine kiyaye dukiya. Za mu ga Allah ya hana fashi da makami, ya hana sata, ya hana ƙwace, ya hana zamba, ya hana ha'inci, ya hana cin kuɗin ruwa, ya hana algus, ya hana duk wata khiyana da mutum zai ci dukiya wani. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyin junanku a tsakaninku da wato barna. Don haka za ka ga hukunce-hukuncen 'yan fashi da makami yana na Alkur'ani, hukunce-hukuncen sata yana nan, gasabu yana nan, hulsu yana nan, da sauran hanyoyi na cuta da cin zali da cin dukiyar jama'a, duka Musulunci ya toshe. Da haka za ka ga wannan shine abu na biyu da Musulunci yake tsarewa ɗan adam. Abu na uku shine hibzun nafs, hibzun nafs, kiyaye rayuka. Don haka Allah ta'ala ya hana abu uku: Ya hana ka kashe wani, ya hana wani ya kashe ka, kuma ya hana ka bari wato ka kashe kanka. Kada ka kashe kanka, kada ka kashe wani, kuma kada ka bari wani ya kashe ka. Duk waɗannan suna nan a musulunci. Wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da kotu, sai an je kotu gaban alkali mai adalci, an gabatar da shaidu, an kuma tabbatar da laifin mutum bisa adalci, kotu ce ta yanke masa hukunci na kisa bisa adalci, to wannan shikenan. Amma ba kai ne kawai zaka ɗauki makami saboda saɓaninku da wani, ko na ƙungiya, ko na addini, ko na ɗariƙa, ko na mazhaba, ko na siyasa, ko na yare, haka kawai sai ka tashi ka afkawa mutum kawai kai masa hukuncin kisa. Wannan shari'a ba ta amince ba, ta yadda ko ba ta karɓa ko ba za ta lamunta ba. Saboda ka tsare rayuka, an hana ka kashe, wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Kada wata damuwa ko bakin ciki ko bacin rai ko shiga cikin wani hali ya sa kawai mutum ya je ya ɗauki makami ya cakawa kansa, ko ya faɗo daga sama ya mutu, ko ya je ya sha guba, ko ya cakawa kansa wuƙa, ko ya je tunkari wani abu da zai kashe shi saboda damuwa da bakin ciki. Allah ta'ala ya hana wannan. Sannan kada kuma wato ka bari wani ya kashe ka. Annabi alaihi salatu wassalam wani ya tambaye shi ya ce, ya Rasulullah, mutum ne ya zo yana son ya karɓi dukiyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka bashi. Yace in ya ja da ƙarfi, ya ce ka hana shi. Yace in ya yaƙe ni, ya ce kai ma ka yaƙe shi. Yace in na kashe shi, ya ce ka kashe banza. In ya kashe ni nifa, ya ce ka yi shahada. Wannan shi ake kira daf'us sa'il. In ka duba littattafan fiqihu zaka ga wannan babin da ake kira daf'us sa'il, wato tunkuɗe da tare wato wanda ya zo zai kashe ka ba tare da haƙƙi ban, baka samu hanyar gudu ba, to dole ka kare kanka, self defense, wato ka tsare kanka, ka kiyaye kanka. Sannan kuma abu na huɗu shine hibzul aqal, kiyaye hankali. Shi yasa saboda kiyaye hankali aka haramta shan giya da duk wani abu mai maye wanda ake zuƙawa ko ake busawa ko ake ɗanɗanawa ko ake allura ko ake shaƙawa ko ake hayaƙi, sawa'un ta kowace hanya zai shiga jikinka ya bugar da kai, ya sa ka yi marisa, ya sa ka bugu. Musulunci ya hana amfani da wannan abun ko menene. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Duk wani abu mai sa maye, mai bugarwa, mai sa tambele, wannan abun sunansa giya, ko da wani suna aka bashi, sawa'un an ce masa koken ne, ko an ce masa wiwi ne, ko an ce masa menene. Murqidatu, mufsidatu, muskiratu. Murqidatu, abubuwan da suke jawo bacci ko su hana bacci. Mufsidatu, abubuwan da suke bata jiki su lalata jiki kamar taba, ko kuma muskiratu, abubuwan da suke sa maye, suke sa tambele, suke sa wato marisa. Duka waɗannan guda uku an hana su ne lihibzul aqal, domin a kiyaye hankali. Sai kuma hibzul ird, kiyaye wato mutunci. An hana duk wani abu da za ka yi kai kanka ka zubar da mutuncinka, don mutunci madara ne, in ya zube baya kwasuwa. Duk wani abu da za ka yi, ka yi yadda za ka tsara mutuncinka, ka kare mutuncinka, ka kiyaye mutuncinka, ka ɗaukaka mutuncinka, ka tsara mutuncinka. An hana wani ya ci maka mutunci, an hana kai ma ka ci wa kanka mutunci. Duk wani khawarimul muru'a, abubuwan da suke ɓata mutunci ko suke rage mutunci ko suke saukar da martaban mutunci ko darajarsa ko suke salance shi ko suke kawar da shi, wajibi ne mutum ya kiyaye, domin mutuncinka, darajarka da ƙimarka yana cikin mutuncinka. Da haka in wani ya maka ƙazafi ko ya maka ƙage ko ya maka sharri ko ya ɓata maka suna ko ya maka shagube ko ya maka zambo ko ya maka jiraye mai kama da wanka ko ya maka zaurance wanda a ciki aka fahimci akwai ɓata suna ko cin mutunci ko ƙage ko ƙarya, to wannan zaka iya kai shi ƙara, alƙali ya tuhume shi da wannan laifi, kuma in bai iya kasa kare kansa, laifi ya tabbata a kansa, za a yi masa hukunci wanda mafi ƙarancinsa shine a yi masa bulala 80, wato kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. To kun ga ashe kenan wato wannan su ne. Akwai kuma hibzun nasabi. Annasab shine kiyaye mutunci ta hanyar yin aure. Don haka duk wata hanya da za a biya sha'awa musulunci ya toshe ta, ya hana zina, ya hana luwaɗi, ya hana maɗigo, ya hana bin dabbobi, ya hana wato duk wani arjara'imul jinsiya da ake yi da jiki in ba aure da Allah ta'ala ya halatta ba. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. In ba wato abin da ya shafi matarka ta aure ba, ko kuma ku yanga da bayi da sadaka lokacin da ake waɗannan, to waɗannan kaɗai Allah ta'ala ya buɗe ƙofa. In ba su ba, duk wata hanya da zaka biya kanka sha'awa Ta hanyar kowace hanya ce musulunci ya toshe ta, domin kada laifuffuka su zo su yawaita. Tun kana yi akan 'ya'yan wasu, a zo ana yi akan 'ya'yanka. Tun kana yi akan matan wasu, a zo ana yi akan matanka. Tun kana yi akan zuriyar wasu, a zo ana yi akan zuriyarka. Daga nan al'umma ta.